Abin da ke tafe da mu shine mu bayyana al'umma irin wato ƙoƙari da gwamnatin jihar Kano take yi na ganin dawo da martabar jihar Kano da kuma irin nasarorin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin jagorancin da gwamnatin ta fara samu a wannan matakin da yake a kai, insha Allah.
To amma kana cewa nasarori da aka samu, a gefe guda kuma wasu suna ganin kamar ci baya aka samu, musamman ga ɓangaren kasuwanci.
A gaskiya duk wanda ya san yadda tsari yake tafiya, kuma duk wanda ya san yadda mai girma gwamna ya zo ya karɓi jihar Kano, dole zai yaba gwamna, domin kowa ya san jihar Kano a halin da take a ciki kuma a halin da ya zo ya karɓe ta. Zuwa wannan lokaci kuma alhamdulillahi daga ɓangarori da yawa an samu ci gaba, an samu sauyi a jihar Kano. Kuma kai kanka yanzu in ka duba yadda yanayin jihar Kano za ka san cewar an samu sauyi, domin kusan hankulan mutane ya kwanta a jihar Kano.
Wasu za su ce musamman ɓangaren rusau ɗin nan ya kawo tawaya da dama a ɓangaren harkoki. Kana ganin wannan ci gaba ne?
Alhamdulillah, to dama ɓangaren rusau kowa ya sani 44 local government ba inda ba mu zagaya ba, kuma duk inda muka je muna magana cewar idan Allah ya ba mu dama, duk ginin da aka yi ba bisa ƙa'ida ba gwamnati za ta rushe. Ba don kuma bai kamata a ce haƙƙin al'umma wasu tsiraru su zo su mallake wa kansu ba. Haƙƙin al'umma ne a bar wa al'umma, a yi wa al'umma abin da ya dace da wannan. A rusau da Injiniya Abba Kabir yake gyara yake yi kuma don dawo da martabar jihar Kano ne da kuma ƙwato waɗanda aka mallake. Yanzu daga nan Injiniya Abba Kabir ya tashi har Abuja, ya je wasu kadarorin da aka siyar a can su ma ya je ya ƙwato wa jihar Kano su, kuma barantana abin da ke a cikin gida. Dole duk wanda ya ɗauki kayan al'ummar jihar Kano, da izinin Allah mai girma gwamna zai ƙwato shi. Kuma muna ganin wannan ci gaba ne ake samu a jihar Kano insha Allah.
Kafin tafiyar ta nisa, a gefe guda wasu sun fara ƙorafin kamar waɗanda ba a sha wahalar da su ba yanzu su suke cin moriyar gwamnati.
To yanzu aka fara, kuma muna tabbatarwa da matasa duk abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi yana yin sa ne a bisa ilimi da hangen nesa. Idan ka duba fannoni da yawa, ko a naɗe-naɗen da Injiniya Abba Kabir yake yi, za ka ga cewar akwai experience a ciki. Babu wata ma'aikata da aka ɗauka aka yi ɗauki saka. Duk wanda ka ga an ba shi kwamishina ko an ba shi SA, za a ga cewar ya dace da wannan matsayin. Saboda haka ina tabbatarwa da matasa da al'ummar jihar Kano a ƙara haƙuri. Shi babu abin da aka samu ba bisa haƙuri ba. Duk abin da aka yi haƙuri za a cimma nasara, kuma yanzu aka fara. Albishir ga matasa, ka duba ga yanzu yadda mai girma gwamna ya ɗauki kujerar SA na matasa ya ba inda mai girma Yusuf Imam Ogan Ɓoye. To kaga akwai experience a ciki cewar me shi Ogan Ɓoye ya san su waye matasa, kuma ya san abin da matasa suke buƙata. Daga karɓarsa, farawarsa shigarsa ofis, alhamdulillah an fara tsare-tsare na ganin an taimaki matasan jihar Kano. Matasa suna cikin wani hali. A tsawon shekarun da aka yi a tsohuwar gwamnati ba ka jin ɗuriyar ana zancen matasa za a yi musu kaza ko kuma za a yi musu kaza. Wanda matasan nan su ne ginshiƙin komai, su ne kuma manyan goben.
Wasu suna ganin ita kanta wannan kujera da aka ba Ogun Ɓoye kamar ba ita ta fi dacewa da shi ba, duba da irin wahalar da ya sha a wannan gwagwarmayar da aka yi.
To na faɗa maka cewar shi Abba Kabir Yusuf yana abunsa ne a bisa wato ilimi. Ilimi yanzu ka ɗauko a ɓangaren lafiya, da ya tashi ɗaukowa sai ya ɗauko wanda masanin ɓangaren shine a Ƙofar Na'isa, ya ba shi ɓangaren lafiya. Yanzu lafiya duk inda ka zagaya jihar Kano asibitoci tuni mata sun daina kukan da suke yi na da ba kayan aiki, ɓangaren haihuwa ana nan ana ta ingantawa. Ya ɗauko ɓangaren ilimi sai ya kai wa Doguwa. Yanzu duk wani mara gaskiya a harkar ilimi hankalinsa ya tashi, ya rasa ma yadda zai, domin da dare ba rana Umar Haruna Doguwa yana zagaya makarantu yana zazzage duk wata badakala da ake yi.
Ka ɗauko mana ɓangaren wato ɓangaren anti-corruption. Kaga sai ya ɗauko masanin gurin sai ya sa shi a gurin. Babu wanda zai ce maka Muhuyi Magaji bai dace da kujerar da yake ba, domin duk wani mai badakala a jihar Kano yana tsoronsa. To ina tabbatar maka kujerar da aka ba Yusuf Imam ta dace da shi, domin ana ɗaukar abu a ɗora shi a inda ya dace. Kuma Abba Kabir Yusuf ba zai maka abu sai ya tabbatar da cewar ka dace da wannan abun ba. Kuma ka duba ga abin da ya yi wa kwamishinoni, ya ce ya ba su wata 6 za a bincika ga duk wanda bai abin da ya dace ba to fa kansa, domin ba za a tafi da shi ba. Amma duk wanda ya gyara, domin gyara Abba Kabir ya zo, ba wai cutar al'ummar jihar Kano ba ko wawure kuɗaɗensu ba. Duk wanda ya wawure ma insha Allahu za a karɓo su.
A ƙarshe wane saƙo kake da shi?
A saƙona na ƙarshe shine akwai jajirtacciya Hajiya Nana Jibrin, wanda kullum take faɗi tashi a sabgar Kwankwasiyya, a sabgar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hajiya Nana Asma'u Jibrin ba baƙuwa bace ba a sabgar Kwankwasiyya, kuma mace ce kamar maza, mai kima, mai daraja, mai mutunci, wacce ta san kuma mutunci, kuma a kullum burinta a taimaki matasa. Babu ta da wani furuci face a taimaki matasa. Saboda haka matasa ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri, a ci gaba da saka Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin addu'o'i ba dare ba rana, domin da alkhairi ya zo jihar Kano, kuma insha Allahu za a kawo sauyi a jihar Kano da izinin Allah.